Many people came to see us.
Yawancin mutane suna zuwa don su gan mu.
We wish for Burkina to be an Islamic state.
Mun so Burkina Faso ta zama ƙasar Musulunci.
Terrorism would end, that's for sure.
Sannan kuma za mu kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar.
We would have peace, or we would be a rear base and cancer in the middle of West Africa to destabilize others.
Sannan kuma za mu ci gaba a fannin fasaha da komai a jihar. A kwanakin bayan nan kafafen sada zumunta sun cika da wani labari mai ɗaukar hankali. Wasu sun ce shugaban Burkina Faso, wato Kyaftin Ibrahim Traore, ya dakatar da shari'ar Musulunci a faɗin ƙasar. Wasu kuma suka ce ya yi yaƙi da malamai. Wasu suka ce ya kare ƙasarsa ne daga tsatstsauran ra'ayi. To menene gaskiyar lamarin? Shin da gaske Traore ya hana Sharia law? Ko kuwa an karkatar da maganarsa ne? Kuma me yasa wannan batun ya tayar da ƙura a Najeriya, inda malamai da masu sharhi suka fara bayyana ra'ayoyinsu? Burkina Faso ƙasa ce da ke da Musulmai, Kiristoci da kuma masu addinan gargajiya. Tun shekara masu yawa ƙasar tana aiki ne a tsarin gwamnati da baya ɗora kan addini guda ɗaya a matsayin dokar ƙasa ba. Saboda haka masu sharhi suna cewa abin da Traore ya magana kai ba wai soke wata shari'a ce yake magana kai ba, sai dai ƙin amincewa da kafawarta a matsayin dokar gwamnati. A cewar rahoton, Traore ya nuna damuwa cewa akwai matasa da ke zuwa ƙasashen Larabawa domin karatun shari'a, yayin da ƙasarsa ke buƙatar injiniyoyi, likitoci, manoma da masana fasaha. Ya kuma ce ba zai amince da kafa shari'a a matsayin dokar ƙasa ba. Wannan maganar ta haifar da martani iri-iri. Wasu sun yaba masa, wasu kuma sun ce ya kamata ya mutunta malamai da masu neman ilimin addini. A Najeriya akwai malamai masu ra'ayi daban-daban. Wasu za su iya cewa ilimin shari'a ba laifi ba ne, al'umma na buƙatar malamai kamar yadda suke buƙatar likitoci da injiniyoyi. Wasu kuma za su iya cewa gwamnati tana da haƙƙin kare tsaron ƙasa da hana duk wani abu da za a yi amfani da shi wajen tayar da rikici. Saboda haka ba lallai ne malamai su goyi bayan duk abin da Traore ya ce ba, kuma ba lallai ne su ƙi komai ba. Musulunci ya koyar da neman ilimi. A tarihin malaman Musulunci sun kasance masanan kimiyya, lissafi, likitanci da ilimin taurari. Saboda haka wasu masu sharhi suna cewa matsalar ba ilimin shari'a ba ce, matsalar ita ce yadda ake amfani da ilimi. Mutum zai iya zama malamin shari'a kuma ya taimaka ma ƙasarsa, mutum kuma zai iya zama injiniyoyi amma ya cutar da al'umma. Dalili na farko shine farin jinin Ibrahim Traore a Afirka. Dalili na biyu shine yadda kafafen sada zumunta ke saka labarai cikin sauri. Dalili na uku shine batun addini yana da matuƙar muhimmanci ga mutane. Saboda haka duk wata magana da ta shafi addini tana iya jawo cece-kuce a cikin gaggawa. Masu sauraro, abin da ya kamata mu fahimta shine cewa rahoton da ake da su na nuna Ibrahim Traore ya ƙi kafa shari'a a matsayin dokar ƙasa kuma ya jaddada tsarin da ke ba kowa 'yancin addini. Amma ya kamata a yi taka tsantsan da labaran da ke yawo kafafen sada zumunta, domin akwai yawan bayanan ƙaryata da ake jingina masa da shi. Masu sauraro, bayan yaɗuwar wannan labarin mutane da dama sun fara tambayar kansu wata muhimmiyar tambaya: shin shugaban ƙasa yana da ikon hana mutane koyon addininsu? Wannan tambaya ta sa aka fara muhawara mai zafi a gidajen rediyo, kafafen sada zumunta da kuma majalisun malamai. Wasu malamai sun bayyana cewa ilimin addini wani ginshiƙi ne na rayuwar al'umma. Sun ce babu wata ƙasa da za ta ci gaba idan ta yi watsi da tarbiyya da koyar da addini. A cewar su, idan aka rage muhimmancin ilimin addini, to za a iya fuskantar matsalolin lalacewar tarbiyya, cin hanci, rashin gaskiya da kuma rugujewar ɗabi'u. Sun yi nunin cewa mafi yawan manyan malamai a tarihin Musulunci ba malamai kawai ba ne, har ma masana kimiyya ne da suka kawo ci gaba ga duniya. A gefe guda kuma akwai mutane da suka ce shugaban Burkina Faso yana ƙoƙarin mayar da hankali ne kan ci gaban ƙasa. Suna cewa ƙasashen Afirka suna fama da matsaloli masu yawa: talauci, rashin aikin yi, matsalar tsaro, rashin masanan kimiyya, rashin masana'antun zamani. Saboda haka suna ganin ya kamata matasa su haɗa ilimin addini da ilimin zamani domin taimakawa ƙasashensu. Waɗannan mutane suna cewa babu rikici tsakanin addini da ilimin zamani idan aka yi amfani da su yadda ya kamata. Idan muka duba Najeriya, za mu ga cewa akwai dubban malamai makarantu da jami'o'i, amma har yanzu ƙasar na fama da ƙalubale da dama. Wannan ya sa wasu masu sharhi suke cewa matsalar ba addini ba ce, Matsalar ita ce yadda ake amfani da ilimi wajen magance matsalolin al'umma. Idan malami ya koyar da gaskiya, adalci da kishin ƙasa, zai taimaka wajen gina al'umma. Idan injiniya ya yi aikinsa da gaskiya, zai taimaka wajen gina ƙasa. Sannan kuma idan ɗan siyasa ya yi adalci, zai taimaka wajen ci gaban jama'a. Saboda haka ana buƙatar haɗin kai tsakanin kowane fanni. Wannan ita ce tambayar da ta fi tayar da hankali. Shin Traore yana yaƙi da Musulunci ne? Wasu mutane suna ganin duk wanda ya soki shari'a ko ilimin addini ya yaƙi Musulunci. Sai dai wasu masu sharhi suna cewa kamata a bambanta tsakanin addinin Musulunci, tsarin mulki na ƙasa da ra'ayin siyasa. Sun ce mutum zai iya zama Musulmi amma ya goyi bayan tsarin da ke ba wa kowa damar bin addininsa. Saboda haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen yanke hukunci cikin gaggawa. A zamanin yau, abu guda idan ya faru da safe, kafin yamma ya zagaye duniya. Wani lokaci ana cire wani ɓangare na jawabi a yaɗa shi ba tare da cikakken bayanin ba. Wani lokaci kuma ana ƙirƙirar maganganu da mutum bai faɗa ba. Saboda haka masana harkar yaɗa labarai suna gargaɗin mutane da su binciki gaskiyar kowane labari kafin su yanke hukunci. Domin sau da yawa abin da aka gani a Facebook, TikTok ko WhatsApp ba shine cikakken gaskiyar lamarin ba. Wane makoma Burkina Faso ke fuskanta? Burkina Faso na cikin ƙasashen da ke fama da matsalar tsaro a yankin Sahel. Gwamnatin Traore tana fuskantar babban ƙalubale na yaƙi da ƙungiyoyi masu tayar da hankali da kuma bunƙasa tattalin arziki. Saboda haka duk wata magana da shugaban ƙasa ya yi game da addini, ilimi ko tsaro tana ɗaukar hankali sosai. Mutane suna kallon ko manufofinsa za su taimaka wajen kawo zaman lafiya ko kuma za a jawo sabbin cece-kuce ne. Masu sauraro, batun Ibrahim Traore da shari'ar Musulunci ya nuna mana muhimmancin bincike kafin a yanke hukunci. Abin da ya fi muhimmanci shine fahimtar cewa addini yana da muhimmanci, ilimi na zamani yana da muhimmanci, tsaro yana da muhimmanci, ci gaban ƙasa yana da muhimmanci. Ƙalubalen da ke gaban shugabannin Afirka shine yadda za su haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya domin amfani da jama'arsu. Tambayar da nake bar muku ita ce: shin ya kamata ƙasashen Afirka su fi mayar da hankali kan ilimin addini ko kuma su haɗa shi da ilimin kimiyya da fasaha domin samun ci gaba?